Tarihin sanannu sanannu, tarihin sanannu sanannu.
ألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك، إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Na'am. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, za mu ɗora, za mu ci gaba da karatu a inda muka tsaya a cikin bayanin halittar mala'ikun Allah. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Fasali a cikin halittar mala'ika Jibrilu. An karɓo daga Anas ɗan Malik, daga ɗan Abbas, yarda Allah ta kara tabbata a gare shi, ya ce, wa amma Jibril alayhi salam, amma shi mala'ika Jibrilu, amincin Allah kara tabbata a gare shi, fa khalaqa Allah ta'ala, lalle Allah ta'ala ya halicce shi ba'da Mika'ila, bayan an halicci mala'ika Mika'ila alayhi salam, bikam zat amin, da shekara 500, walahu 1600 jinahun, yana da fuka-fuki guda 600,000. Wa min ra'asi ila qadmaihi shu'urun, daga diga-diginsa har zuwa kansa akwai gashi, gashin nan kuwa min za'afaran, na za'afaran ne. Wa shamsu baina ainihi, akwai rana tsakanin idanuwansa. Wa ala kulli sha'aratin misl kamari, a jikin akan kowanne gashi akwai wani abu misalin wata, wal kawakibi, da taurari. Wa kulli yawmin, kowanne yini, ya kullu min al bahari, yana shiga cikin a fi baharin nuri, a cikin kogin haske, 370 marra, yana yin nutso sau dubu a yana yin nutso sau 370. Fa'iza karaja, idan ya fito, sakada min kulli jinahin alfa albi kadaratin, kowanne fuka-fuki ɗigo na wannan ruwan yana faɗowa guda miliyan 1. Fa ya kalaka Allah ta'ala min kulli qataratin malakan wahidan. Allah yana halittawa daga kowanne ɗigo ɗaya da ya faɗo daga cikin mala'ika Jibrilu, ana halittar mala'ika ɗaya da shi, ala suratul Jibril alaihi salam, akan irin surar siffar mala'ika Jibril. Su wannan mala'ikun yusabbihuna Allah ta'ala, suna yin tasbihi ga Allah, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin alƙiyama. Wa hum ruhaniyun, suna ake cewa ruhaniyun. Wa suratul malakul maut, siffar mala'ikan mutuwa, masal surati Israfilu alaihi salam, misalin siffar mala'ika Israfilu ne, aminci Allah ƙara tabbata a gare shi, bil wujuhi, na daga fuskoki, wa alsan, da ainihin harshe, wal ajnatin, da fuka-fuki, wal azmatin, azma, da kuma girma, wal quwwatin, da ƙarfi, bila ziyadatin, ba tare da ƙari ba, wala nuqsanin, kuma ba tare da ragi ba, daidai da daidai komai nashi yake da na mala'ika Israfil, babu ragi, babu ƙari, babu tawaya, babu tauyewa. Za mu shiga bayani a cikin halittar mala'ika mutuwa da kuma halittar ita kanta mutuwa duka-duka. A nan za mu dakata, duba da a tsaya a fahimci karatu yadda yake. Allah ka fahimtar da mu kuma ka ‘yantar da mu a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Tarihin sanannu sanannu, tarihin sanannu sanannu.